Ɗan Adam harba Jamilun Kulu. Mutum da kan zama gata. Gana gaba ike da faɗi gobe. Ka daki yaro, ka daki uban yaro, ɗan neman wa. Kai ba kai dai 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 dai. Ku ba da miliyan 1 a buɗe kurmin Daudu. Gana gode na mada da fate ba gaba da gaba ba ko ta ba sai dai ba. San ka san ba ta san ka san ba gode. Ya san da wa ya san ka. Yaro ba da hankalin dare kai suna. Kuma kuma yake kira kira ruwa ku zo ba. Ya ga bayan ya giwa. Ana da sai da sarki gobe.
Wani yaro ya sani farauta na ko sai mace balle a tunani.
Lokacin da ake talabci da ka buga, ɗan gajiya da ɗan. Lokacin da ake wasan buya.
Aha,
Lado! Allah aka daga bature malam.
Aha, Lado! Dakata ni, dakata ni, dakata ni, dakata ni, saurara ni.
Da mata ce da ta yi wa aure.
Kira nake ji, kira nake ji, kira nake ji, kira nake ji, kira nake ji a wuta wuta. Kira nake ji a wuta wuta, kira nake ji a wuta wuta. Allah ya ji kan na Kushewa. Allah ya ji kan Alhaji Adon baban kaca in na koma ma da
Dawa da kai gado da bonga.
Allah ya ji kan kura ɗan Asaban Dodo.
Dole sai da
Allah ya ji kan Batura a Bulbul. Allah ya ji kan gemu baban gaje.
Ga ka ga kan ga mutum ya.
Allah ya ji kan Nasiru Niridi.
Allah ga
Allah ya ji kan Asaban Riba. Alherin Allah ya kawo Amadu Biyu.
Ya ya in ga ban zana tuna ma.
Ni ka wannan ba ka ba ba. Kai ni nake dara a dawa kamar
Da aka yi kare a daka ɗan nan ya gemu baban gaje.
Kai, kai Lado, kai Lado. Ni ka da kayan barau da bai halo na ya ni ka da kayan barau, ni ka da kayan Yahaya guda, ni ka da kayan kai kayan Isa ko sarki ko ne ni ka kai bari in gaya ma, ni nake da abokan tafiya. Sai na kai wani wanda ke da
Daɗi.
Ni ka da kayan Kaura Gundu, ni nake da bahago, ni nake da bahago. Ni nake gwamnan mutan Yaryasa.
Kada ga bai ta wa kalu ɗan duna magajin manzo.
Kai Lado, wa kira na gaban inda bai kamata ka kira ni ba. Kai, mu tafi Jallo. Da gangara da gangara ganawa. Ni tirela take kaucewa don ba farauta ya ba.
Ku daina tsoro.
Ni nake canza hanya wallahi a gari.
Ya ga tanga da maza na balau badiya.
Ko yau ko yanzu magangarin mun taho magangarin wallahi ko yanzu ba ya tafi su duka an Allah ya yarda. Ni ya ajiyar Abba abin ni ajiyar gwamna Abba. Ni ka da kai ajiyar Abba Abba Abba
Kan sa gure ba.
Ko
Kai Lado.
Mu tafi dai kanka. Wani ya ce sai na ce ina sarki.
Kai kai kai,
Wani Muka fito Lamido. Sai na ce ina kan dawo ban Tijjani. Da ya isa ƙaura bubai. Mu tafi da mutari. Ni nake da abokan tafiya. Ni nake da yara baya.
Ya ne Musa. Kai baban gida da da baban da ga kuma bawa.
Kai, Allah ya ji kan baba inna to.
Haba na da waɗannan faɗan sa da magajin Musa.
Wallahi ko kaga wani kaga ya mun ga ya ni ne sai
Isa da
wallahi ko shi ya sa mun yi hukunci ya kura ba. Ni nake zuwa dawa an nake yin hukunci da na zo a ce mai kare a baya abunsa. In ƙarya nake a tambaya ga
ba da ba mutum dan gari
da wuya a Kebbi, da wuya a Goje, da wuya a Bauchi, da wuya a Rumfa. Dole wallahi na abu dawa kasa kasa da wuya a
Ya ga ya gudu ga lokacin kamfen ne ya zo, in za a ta yi a riƙa zaba.
Wallahi duka ni ba na gayya banza, banza ba ta gayyata. Wallahi duk wanda ya yi kai ne ba ya gayya banza, banza ba ta gayyata. Ya ga mafarauta, kai wallahi mafarauta sun yi karanci.
Dan mu yau ba.
Wallahi mafarauta sun yi karanci domin kowa ya huce ya duruwa. Mu mun ga fada mun ga na daji dan duruwa. Kai na ne. Karfe nake tukowa ba
Kana da mai da kora ba. Amma na tanga mutum ya sarki.
Wallahi ni nake da yara. Yanzu tura ma yara, ni nake da abokan tafiya, ni nake da yara. Yanzu tura ma Habu wallahi.
Habu dai ma dan mutan da wanau.
Ni ka da karen Amadu na Hausa wallahi. Kai ni nake da abokan tafiya ko birni ko ƙauye ko Lagos ko Bini ko Lagos ko ina ne wallahi. Allah ya ji kan na da Asabe na biyu wallahi. Allah ya ji kan Nasir. Wallahi mun yi farauta ba zance ba wallahi, ko yau ko yanzu wallahi.
Kusa da ni da masu kallo za mu so mu ji tare da wa muke.
So jama'a, salamu alaikum. Sunana Sani Ado Goje Kuku, ciyaman na mafarauta na karamar hukumar Gari, kuma organizing secretary na zonal, sannan ciyaman na mahauta na karamar hukumar Gari. Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya matuƙa muna wa Allah godiya da Allah nuna mana wannan rana. Ɗaya daga cikin yaran da suke tare da ni, Allah ya wadata su da aure, ya azurta shi da aure. To alhamdulillah, muna wa Allah godiya, kuma muna gode wa al'umma wanda suka zo wannan karamar hukuma. Ƙananan hukumomi da yawa da muka gayyata, Allah ya kawo su nan karamar hukumar. Masar za akwai mutanen karamar hukumar Bichi, akwai mutanen karamar hukumar Tsanyawa, akwai mutanen karamar hukumar Shanono, akwai mutanen karamar hukumar Yaryasa, duka da dama da cikin birni wanda muka gayyata suka zo wannan biki. Domin wannan musamman da kamar ni na ɗau nauyin cewar lalle wannan gayyata ni zan yi ta.
To dama nan duke so a zo. Masu kallo, yau dai da alama ko mata ta yi babban kamu, gashi sarkin fawa kuma gashi ciyaman na mafarauta. Kuma ni kun ga jikina babu tabo, yau za a yi wanda za a yi dan bani so na ga ta karab karab da karawa cikin wurin nan. Ciyaman, ya kake ji idan kaga an tara taro haka amma mutane sun yamu tsauri, sun ki bari a yi abu na hankali, wanda duk wanda aka yi kiɗa ya shigo tsakar fage ya gwada abin da Allah ya hore mashi, kuma duniya tana son abin nan, tana karɓar abin nan hannu biyu? Wani kira gare ka gaba ma wannan taron ba, duk irin tarurruka da za a yi wanda shafi farauta a matsayin ka na jagora?
To alhamdulillah, gaskiya wannan wani abu ne wanda tambaya ce mai muhimmanci kai, domin mu mafarauta ne. Don tun ana sahu na farauta, faɗan farauta muke tare. Allah ya ji ɗan su ɗan Asaban Dodo, lokacin su Kura ɗan Asaban Dodo, su Uba Rangers, har ya kai kasance zuwa su Bature, duka wa'annan mun bi su, su Isa Duna na Gadagau, irin su Baba Innato, irin su Baba Tsoho na Mari, Baban Juni, Allah ya ji kansu. Duka mutanen nan mun ga yadda ake farauta, mun ga yadda ake tsarin farauta, irin su Baushe na Dawanau, Allah ya ji kansu, Isu Sallah, su Ɗantani, duka Da kewayen Kano da irin su Ƙaura Gundu, duka wa'annan ne na bi su, na bi al'ummar su, mun bi su, mun yi farauta. Matuƙa ba haka ma ga yanayin farauta take ba yau. Amma dai Allah ci ikonsa, kamar yadda wani makaɗinmu Muhammad Lawal Eskila yake cewa kunu ya huce, kowa ya zo ya yaɗa.
Ina fahimci ka, shi yasa taron yayi yawa kenan.
Yasa kowa mafarauci ne, amma ni na ga wani faɗa a tsaunin Ɗan Isa, to na ga ana sawo.
To Allah kada ya maimaita.
To don haka wannan kira za mu yi ga matasa su tsaya su riƙa bin bibiya yanda mafarauta iyayenmu da kakanninmu wanda suka yi farauta, suka yi ta cikin jarumta, suka yi ta cikin da'a, suka yi ta cikin dukkan wata nasara. Domin tun ana kura da yada kwari muke bin mafarauta, mun ga yanda ake yi, don a lokacin ƙarami yana da daraja, babba na da daraja. To don haka wannan kira za mu yi matasa gaskiya su kalli yadda ake farauta. Kuma daman abin da ya ɗan rage wa harkar tamu daraja, domin ba dan komai ba, 'yan siyasa suke ɗaukan wasu daga cikinmu su mai da su suna faɗa a tsakaninsu, domin ba dan komai ba, wani bai san komai ba, shi da magani, ba shi da kwarjini, ba shi da wani ba duhu ba bata ba komai, kawai zai zo ya cika baki, ya cika gefensa da kambuna, kila ma na wani ya gani a ƙasa ya ɗauko, yana cin alwahi, yana ba shege ba waye ko yanzu a haɗa. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, domin mun ga inda aka yi. Allah ya ji kan wanda suka rasu.
Ciyaman, saboda lokaci muna maka fatan alkhairi. Masu kallo, ciyaman zai bani maganin kare yau, sannan kuma zai bani kawa akuya, tunda an Sarkin Fawa ne. Muna bakwa fatan alkhairi da kyanza. To ciyaman, muna fata Allah ya sa wannan taro tashi lafiya.